Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Idan yanzu ne ka fara kallon mu, ka danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran na ƙarshen mako. Da farko ga kanunsu. Al'ummar duniya sun shiga sabuwar shekara miladiya 2022. Kamar sauran ma'aikatu, gidajen rediyoyi na jihar Maradi na yi ma al'umma barka tare da yi musu albishir da sabbin shirye-shirye domin gamsar da su. Kamfanin Mai Danda Kuciyar sun koma sabon rangatsetsen gidan da suka gina a unguwar Ali Ɗan Tsoho Maradi domin ci gaba da gudanar da sana'o'in ɗinkinsu a zamanance. A ci gaba da yunkuri na wayar da kan al'umma ta hanyar wa'azi, an gudanar da mahadara kashi na uku a ƙofar gidan Malam Badal bin Tasi'u Maradi. An kawo ƙarshen kokowar gargajiya karo na 42 wadda ta wakana a babban birnin Yamai, inda aka yi karawar ƙarshe tsakanin Maradi Doso. To yanzu ga labaran bi da bi. Al'ummar duniya sun shiga sabuwar shekara miladiya 2022. Kamar sauran ma'aikatu, gidajen radiyoyi na jihar Maradi na yi ma al'umma barka da sallah tare da yi musu albishir da sabbin shirye-shirye domin gamsar da su. Game da haka, Almansur TV mun leƙa gidajen rediyoyi masu zaman kansu, ga barka da sallar su da kuma ƙudurinsu game da wannan sabuwar shekara.
Sunana Mamman Sani Abdu, ma'aikaci nake a nan gidan radio talabijin Amfani a birnin Maradi. Muna ƙara murna da Allah ya ƙaddari bayan rayuwa da ya ara muna, gashi muna cikin kuma ƙoshin lafiya, kuma gwargwadon hali muna gudanar da ayyukanmu na yau da gobe da muke aiwatarwa ta fannoni daban-daban na rayuwa. Saƙona a ƙarshe dai fata ne na farko, fatan alkhairi ne ga dukkan masu sauraron mu yadda suka saba bibiyar mu. Muna godiya da nuna mana soyayya da ƙauna da suke kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Alhaji Ari Amadu. Ni ne mataimakin darakta na gidan rediyo Nagarta Maradi. Muna ma Allah godiya da ya kawo mu sabon shekara. Maza da mata da na gidan rediyo Nagarta, muna ma kowa da kowa fatan alheri sabon shekara na addu'a alherin da yake ciki Allah ya bamu. Kamar yadda muka fara dama, an buɗe Radio Nagarta saboda jama'a. Ko za mu yi emission mu nan gaba wanda mutane za su kira mu ake so a yi bana, kamar kowane shekara da ake yi haka bana maza. Insha Allah mu kamar radio ne na kowa da kowa, na partenaire ne na kowa da kowa. In projet kake, in ƙungiya haka nan matasa kuke yi, na mata ne, ƙungiya ne kuke, ko a ɗan kasuwa kuke, kowa da kowa dai Radio Nagarta radio ta kowa da kowa ce. Yadda kuke sunanta abu ne aiki mai nagarta muke, aiki mai nagarta yadda sunanta ta ce.
Sunana Abdulhadi Musa, ma'aikaci ne a gidan Radio Garkuwa. Muna miƙa safifiyar godiya ga Almansur TV. A madadin dukkanin ma'aikatan gidan Radio Garkuwa, muna miƙa saƙon barka da wannan sabuwar shekara ga dukkanin ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah ya sa wannan shekara ta zama shekara mai alheri, mai albarka. Lalle bana gidan Radio Garkuwa na yi ma al'umma albishiri da sabbin tsare-tsare, cewa da sabon program na nan tabbas zai taɓo al'amuran al'umma kala-kala.
Wanda kuka sani da ne gwarzonku mai masoya Malam Hamisu kenan, dan gidan Malam Lauli da Teje mai fula, wanda ke na Radio Liberty. Muna yi mana barka da shigowa wannan sabuwar shekara, ma'ana 2022. Fatanmu ga masauraran Radio Liberty gaba ɗaya, 'yan uwa maza da mata, barkanmu. Ubangiji Allah alkhairan da ke ciki Allah ya haɗa mu, sharrukan da ke ciki kuma Allah ya kore mana. Duk inda sautin take kaiwa, 'yan uwa gaba ɗaya, muna mai muku albishirin cewa wannan sabuwar shekara da ta zo, shirye-shiryen duk da kuka sani kuna jin daɗin su, to bayan su insha Allahu akwai wasu da za ku sake ji.
Sunana Laminu Gwanda, jami'in tsara shirye-shirye na gidan rediyon Sarauniya FM a birnin Maradi. Ina fata wannan sabuwar shekara ta 2022 ta kasance alheri ga dukkanin al'umma baki ɗaya.
Da fatan dukkanin waɗansu abubuwan ƙi da za a iya cin karo da su a cikin shekarar, Allah ya mun maganin su. Ina fata waɗanda suke kallon wannan tasha ta Almansur TV da ke yanar gizo ta channel YouTube a Almansur TV su ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha. Ina kira ga masu sauraron tashar gidan rediyon Sarauniya da ke watsa shirye-shiryenta akan zangon FM 202.1 a birnin Maradi da kewaye da su ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryen gidan rediyon a wannan sabuwar shekarar miladiya ta 2022 domin samun ƙayatattun shirye-shiryen da za mu zo musu da su da za su gamsar da su.
Daga maganar rediyo za mu koma ɓangaren sutura, inda kamfanin Mai Danda Couture suka koma sabon rangatsetsen gidan da suka gina a unguwar Ali Ɗan Tsoho Maraɗi domin ci gaba da gudanar da sana'ar ɗinkin su a zamanance. Abdulrashid Isufu, shugaban kamfanin Mai Danda Couture na ƙasa baki ɗaya, ya yi mana ƙarin bayani.
Jama'a al'ummar Nijar gabaki ɗaya, ina ma kowa barka da sabuwar shekara. Alhamdulillah, addu'o'in da muka yi ta yi mu 'yan ƙasa gabaki ɗaya na Allah ya kawo mu alherai ta ko'ina. Alhamdulillah, Mai Danda ta shiga cikin alheran da Nijar ta samu, ba Maraɗi kaɗai ba, saboda akwai al'umma da yawa da suke amfana da wannan masana'anta. Kuma muna godiya sosai bisa kan goyon baya da al'umma suke bamu, da kiliyan ƙinmu da wanda ma ba kiliyan ƙinmu. Muna samun addu'o'i ta ko'ina, da Maraɗi da Tawa da Agadas da Niamey da Zandar ma da muke shirin tahiya, duka tsari guda muke tahiya bisa kan shi. Dalilin haka ina miƙa sahihiyar godiya da saƙon gaisuwa ga kowa da kowa, duka al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Ina ma kowa barka da sabuwar shekara. Kamar yadda kuka sani, alƙawalin da muka yi na 2 ga wata za mu buɗe ƙofa, buɗe take, ta bakin 'yan birni suke cewa zo da wankanka. Insha Allah in buƙata ta kama ka yau, ko zuwa fati ko ɗarma aure ko wani dai emergency haka, urgence wanda ya same ka da kowane lokaci, in ka zo nan in Allah yarda buƙatar ka za ta biya, saboda akwai kayan ɗinkaki wanda déjà ɗinke suke, akwai na yara, akwai na manya, ga duk wanda yake buƙata. Sannan akwai wanda an yi su iya wuyan kukin kawai aka yi, in ka zo ka saya ne sai a auna ka daidai da yadda awon ka yake sai a haɗa maka. Akwai kuma shaddodi, akwai na yara, akwai na manya, duk wanda mutum yake buƙata insha Allah. Muna ma kowa fatan alkhairi duka gabaki ɗaya. Wannan wuri da muka buɗa, Allah ya sa mun buɗa shi a cikin sa'a, kuma Allah ya taimaki ƙasanmu Nijar. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Daga maganar sutura za mu koma ɓangaren faɗakarwa, inda a ci gaba da yunƙuri da wayar da kan al'umma ta hanyar wa'azi aka gudanar da mahadara kashi na uku a ƙofar gidan Malam Fadal bin Tasi'u Maraɗi. Game da yadda wannan muhadara ta wakana, Mansur Sani ya haɗa mana rahoto.
A daren Juma'ar 31 ga watan Disamban 2021 ne aka gudanar da muhadara karo na uku a ƙofar gidan Malam Fadalu bin Tasi'u da aka saba lokaci zuwa lokaci ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Rabi'u. Abubuwa biyu ne aka tattauna: kula da marayu da Suleiman bin Daudu ya yi da fa'idar ƙarin aure da Malam Siraji Lawali ya yi. Ga kaɗan daga cikin tunatarwar.
Mutumin da yake ɗawainiya da matar da ta rasa mijinta. Mata suna nan barkatai sun rasa mazajensu wanda za su. Akwai ƙungiyoyi, ba a cika kula da irin wannan ƙungiyoyin ba na cewa a taimaka ma mata. Shi kuma wannan shi ke kawo mugun abu da yawa daga cikin karuwai da za a je a hira da su, wannan matsalar ce. Za ka ji kunci da yawa daga cikin miyagu, 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami, barayi, duka matsalar zamantakewa ce. Rashin tallahi da kulawa yadda ya dace shi yake kawo wasu baraka. Don wallahi wani barawan ya shiga swata ne saboda mugun abu na rayuwa da kunci. Wallahi wani dan ta'addan ya shiga ta'addanci ne saboda ya rasa yanda za ya shiga wani yanayi, kowa ya yi watsi da shi.
Ɗumbin al'umma ne suke samun damar sauraron wannan jawabi domin amfana da abubuwan da ake tattaunawa a kai. Ko me za su cewa a ƙarshen wannan muhadara?
Kuma muna fata Allah ya taimaka, amma masu riƙewa su ce ɗaya ko biyu ko uku sun yi tsaye, su dinga yi ma waɗanda ba su da adalci, su dinga matan da ba su da aure adalci. Ya kamata in Allah ya ma wadatuwa ka ida danganewa ka kai hudun nan.
Kuma bayani ne wa'anda Ya kamata mutane su yi riko da hakan, kuma su yi amfani da shi, kuma su aiwatar da shi, kuma su gaya ma wasu labari su da ba su ji hakan ba, saboda abu ne mai fa'ida kuma abu ne mai amfani ga rayuwa al'umma kuma ga rayuwar musulmi gabaki ɗaya.
Ana kiran matasa na jihar Maraɗi cewa irin wannan karatuttuka suna da muhimmanci sosai, suna da muhimmanci sosai a gare mu matasa, domin samun amfaninnika a cikin wannan tafiya tamu ta rayuwar duniya.
Tare da fatan Allah ya ba da ikon amfani da abin da aka sauraro.
Za mu koma ɓangaren wasanni. An kawo ƙarshen kokowar gargajiya karo na 42 da ta wakana a babban birnin Yamai, inda aka yi karawar ƙarshe tsakanin Maraɗi Doso, inda Isaka Isaka na Doso ya zama sarki bayan kada Aibo Hassan na Maraɗi. Ga kaɗan daga cikin yadda kokowar ta kasance.
Wai. Wai baro. Aliru. Kilo guda. Isaka Dutse. Isaka Duwa. Isaka Dutse. Cewin Kantane ya. Oribara sino ga baga. Oribara sino ga baga mangona walifo. Wal bahara. Aibo. Kai, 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 kai. Wayo, wayo.
Wallahi ya hita. Ya hita, ya ƙara samun Ya ƙara samun kafa.
kafa.
Ya ƙara samun kafa.
Kai, kai, kai. Isaka Isaka. Takuba Kojoso.
Shikenan.
Takuba Kojoso. Wai, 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 wai.
Ya zama Ya zama
Kai, kai, kai. Takuba Kojoso, Isaka Farga.
Isaka, Isaka. Ya zama Shine sarki.
Isaka, Isaka Farga.
Amma gajiya ta kama Isaka, Isaka ya ce ya faɗi kwance don daɗi.
Wai, wai, wai.
Wallahi. Daɗi ya kurmushe shi. Lalle akwai gajiya, amma daɗi ya kurmushe. Isaka, Isaka.
Aibo Hassan har gurje ta sirabe.
Ya
Gana go koji Isaka Isaka sabuya.
La ilaha illallah. Haka ne.
Aka Isaka Aka Isaka da wallahi.
Tsakanin Aibo Hassan na Maradi. Isaka, Isaka.
Kai, ina charfo.
Yawwa.
Allah akbar.
Ya tashi.
C'est beau à voir.
Ya rungume Aibo Hassan.
C'est une très belle photo, ça.
Ya rungume Aibo Hassan, ya ce a gaishe ka, namiji ne kai. Lalle ka da ka, amma ka tabbata kai ba namiji ne.
Super minute no Isaka Isaka te ayoya.
Abin da Isaka Isaka wani kenan. Ga su can sai da suke yi.
Ambassadeur.
Allah ya tabbatar da alheri.
Wallahi.
Haka ake so. Wannan shine kokowar gargajiyan. A yi ta cikin annashuwa, farin ciki da murna.
Ça, c'est la lutte. Ça ne se passe qu'au Niger.
An haɗi suna dariya tsakanin juna wallahi. Ta ƙare tsakanin Isaka Isaka na Doso.
Halilu Sumaila.
Hassan na Maradi.
Halilu Sumaila.
Ga su nan sun hito.
Halilu Sumaila ya tudu. Idrissa Kara Bondo.
Manyan magabata na ƙasar nan da suka zo domin kallon wannan final tsakanin Kadiri Abdu Isaka da Aibo Hassan na Maradi.
Président de la République Mohamed Bazoum.
Niger Telecom.
Isaka Jaharu, ana neman ka.
Niger Telecom.
DG Niger Telecom Isaka Jaharu.
S'il vous plaît.
Kai ake nema ka zo ka mika tukuici.
Voilà.
Yawa.
Da wannan muka kawo ƙarshen ababuwan da suka sauka a fuskar labaran ƙarshen mako na Almansur TV. A madadin 'yan uwa abokan aiki kowa da kowa na Almansur TV, Maimuna Ibrahim nake cewa ku tarbe mu a wani makon a cikin wasu sababbin labaranmu. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.